Assalamu alaikum wa rahmatullah, barkanmu da haɗuwa a darasi na 15 cikin juzu'i na biyu na Nahawul Wadih, wanda darasinmu yau shine bayani akan wani wawu wanda yake ma'iyya, wanda shi wawu ne, harafi ne ba sababi ba, kawai harafi ne ma'iyya na tare cikin jumla, wanda shi ma zuwan shi yana sa fi'ili mudari'i yayi wasali sama. Wanda amsilan mu guda huɗu a nan su ne: lam yaf'alil khaira wa yandama, ba zai taɓa aikata alkhairi ba, wa yandama, kuma yayi nadama, ko kuma bai aikata aikin alkhairi ba, mutumin kirki, kuma ya zo yi nadama. Lam yuwasi alfaqira wa yamunna alaihi, kenan lam yuwasi alfaqira wa yamunna alaihi, mutumin kirki ba zai taɓa jajanta wa faƙiri ba ko ya taimake shi da wani abu. In an ce faƙir, mabuƙaci. Wa yamunna alaihi, kuma ya zo yana mishi gori daga baya. Wannan ba ɗabi'ar mutanen kirki ba ce. In an ce yamuna, ma'ana sa'uda, ko kuma ya kasance kana kariman, in yamuna ne babu tashdid a nun, amma yamunna gori ne, kamar yadda kafirai suke cewa Annabi, ai mu ma mun yi imani da kai kuma mun shiga addininka. Yamunnuna alaika an aslamu, suna ma gori cewa ai su ma sun zama musulmi. Allah ya ce mishi, ka ce musu qul la tamunnu alayya islamakum, ni kar ku mu wani gorin cewa kuma kun musulunta. Taƙaice dai ya munnu yana nufin kamar kalma ce ta gori, kawa mutum abu kuma ka zo kana cewa nan nan jiya ba ni na taimaka mishi kaza ba, dan ni ba da bai kaza ba, shine irin gori. Na uku shine la ta'mur bis sidqi wa takdhiba, kada ka yi umarni da gaskiya, ka ce ayi gaskiya ayi gaskiya, kai kuma ka tashi sai kai ƙarya. Na huɗu shine la tanzur, kada ka yi duba, ila uyubin nasi, izuwa aibu aibu na mutane. Mutane suna wani abu ka sa musu ido. Wa tahmala uyuba nafsik, kuma kai ka ɓoye aibu na kanka, ma'ana ka hau tudunka ka hango na ɗan uwanka, kada ka yi haka. Albahath ya ce mana ta'ammal, ka lura, al-af'alil mudari'a, fi'ilai wanda suke mudari'ai, yandama wa yamunna, da yandama da yamunna, wa takdhiba wa tuhmala, da kuma tuhmala. Tajidu kullum minha, zaka samu kowanne daga cikin su masbuqan bi wawin, an riga shi da wani harafi na wawu, tufidu, wannan harafin na wawu yana fa'idantar da musahabati ma qablaha, abokantuwa ko abota da ma qablaha lima ba'daha, abin da ke gabanin shi da kuma wanda yake bayan shi. Kaga shi wannan ba sabab ba ne, ma'iyya ce kawai ta tare ce, ma'ana kamar abota. Wa in shi'ita faqul, in ka so kawai ka ce tufidu nafin, tana fa'idantar da kore husuli ma qablaha, faruwar abin da yake gabaninta, wa ma ba'daha ma'an, da kuma abin da yake bayanta duka tare. In ka so sai ka ce haka, wanda in ka karanta jumlolin da kyau za ka ga hakan yana iya kasancewa. Fal ma'ana, ya ce to misali abin da ake nufi fil misali al awwal, a misali na farko, huwa musahabatin nadam li fi'il alkhairi, shine abokantuwar yin nadama da kuma aikata aikin alkhairi. Wal manfi fil misali sani, da kuma wanda aka kore cikin misali na biyu, huwa musahabatil mannu lil masawat, abokantuwa ta gori da kuma daidaito. Almunna gori, kuma almusawa shi kuma daidaito, saboda wanda ya taimaka da kuma wanda aka taimaka, wanda ya taimaka nan in ya kasance ya zo yana gori, kenan akwai yanayi na daidaito. Wa hakaza, ya ce to kamar haka nan ne. Wa min ajali dhalika, to saboda haka ne, tusamma, ake cewa hadhihi wawu, wannan wawu abu mai muhimmanci dai, wawul musahaba ko kuma wawul ma'iyya, au wawul ma'iyya, waw ta abokantaka ko kuma waw ta tare, tare da wancan zancen aka yi wancan zancen, amma ba sabab ba kamar na kaza. Wa idza ta'ammalta ma qabla hadhihi alwaw, in ka lura da abin da yake kafin zuwan wannan waw, fil amsalati allati ma'ana, cikin wannan misalin da yake tare da mu, wajatta, ka samu nafiyan aw talaban, an sa ka samu korewa ko kuma talab, nema. Fahiya masbuqatan bi nafiyin, to ita an riga ta da wani nafi cikin almithalaini al'awwalaini, misalai biyu na farko. In ka duba jumlolin biyu na farko za ka samu haka. Wa masbuqatan bi talabin, kuma an riga ita wannan ma'iya ake nufi, bi talabin, da kuma talab, nau'i na nema, bil misalaini, cikin misalai biyu, al-akhiraini, na ƙarshe. Irji, ka koma, ila al-amthila marratan thaniya, sai ce sake komawa wannan amsila karo na biyu. Wanzur akira kullu mudari'in, ka dubi ƙarshen kowane mudari'i, yaqa'u ba'da hadhihi alwaw, wanda yake a bayan wannan waw din da muke bayani akan shi, tajidhu, zaka samu wannan fi'ili mudari'in mansuban, an mishi wasale sama, Min gairi an takuna hunaka adatu nasbin zahira, ba tare da ta kasance ba hunaka anan kaga adatu nasbin zahir, kaga harafi na nasaba wanda yake zahiri. Walakin naka bil qiyas, sai dai kai kuma in kai qiyasi ka duba alama taqaddama laka, a bisa abin da ya gabata a gare ka na gane cewa la yas'abu alaika, ba zai ma wahala ba in ka kula yace bil qiyas, kai qiyasi ka gane, an tadraka, ka riski, annan nasaba huna, cewa yin wasali na fi'ili mudari'i anan, bi an almudmira, da wata an ce irin wanda muka bayani a baya, almudmira wanda ba a bayyana ta, wujuban, amma kuma dole ne a zo da ita a aikace lokacin irabi ko lokacin ɓaɓɓalla jumla. Alqawaid, ƙa'idodi 48 a littafin ɗaya a darasin. Yunsabul mudari'u, ana wa fi'ili mudari'i wasali sama, bi an mudmira wujuban, da an wanda ba a ganinta dole ne, ba da wawil ma'iyya, bayan wawil na ma'iyya ya zo, almasbuqa bi nafin aw talab, wanda wawu ma'iyya shi an riga shi da nafi ko talab. Abinda ake nufi da nafi ko talab shine lam nafi ne, lam na biyu shi ma nafi ne, la ta'amur shi kuma talab ne, la tanzur shi ma talab ne, kada kai kaza kenan, nema ne nake a gare ka kada kai kaza. Lam amma shi kar kai kaza, shi hani ne. Wannan shine abin da yake mana nufi. Ma'ana ana wa fi'ili mudari'i wasali sama da an wanda ba a ganinta wujuban kenan, a yi takdirin ta wujub ne in ka zo a irabi da sauransu, ko kuma kana son hallale jumla, ba da wawil ma'iyya, bayan wawan nan ta ma'iyya wanda an riga ta bi nafiyin aw talabi. Takaita anan, a gaba sai in kawo mana amthiloli wanda zan tashi mana darasi guda saboda wannan kada ya tsawo. Nan shine ƙarshen darasin, kuma anan nake ce mana assalamu alaikum wa rahmatullah, sai mun haɗu a darasin na gaba.